Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع وجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. Yau ma ga mu ɗauke da karatun ramli da muke kawowa. Yau za mu yi takaitaccen bayani akan mumazaja, wato buɗaɗɗiya ce, insha Allahu ta'ala. Shi ne waton ɗaya tauraron ita ma ta zama haka. Misali, idan aka haɗa tauraron wato Nasaratul Dakila da Ƙali Dakili, zai baka tauraron ijtima'i. To kaga tunda ya baka tauraron ijtima'i, don haka nan tauraron ijtima'i ɗaya, wato da wani mumazaja, wato da wani mumazaja tsakanin Ƙali Dakili da watan Nasaratul Dakila, za mu ga cewa wannan tauraro na ijtima'i kusurwa, wato kusurwansa na hawa'i da ma'i su suka buɗe. Tauraron Nasaratul Dakila kuma ma'i ne da turabi suka buɗe, wato su suka buɗe, insha Allahu ta'ala. Sannan kuma Ƙali Dakili hawa'insu da turabinsu ne suka wato buɗe. To kaga a cikin ɗabi'o'in nan gashi suna da fifikon ƙarfi. Hawa'i ita ce gaba, sai ma'i, sai nari, sannan kuma sai turabi daga ƙarshe. Saboda haka nan tauraron ijtima'i ya yi mumazaja da tauraron Ƙali Dakili saboda kasancewarsu suna da ɗabi'ar hawa'i, amma tauraron Nasaratul Dakila wato ba shi da hawa'i, lalle ba shi da hawa'i buɗaɗɗiya. To kun ga anan sun yi mumazaja. To da haka ake gane mumazaja na taurari. Insha Allahu ta'ala, matsalolin malaman ramli kuma, babu shakka ramli yana yin bincike ne da nazari akan wato harkokin binciken rayuwa gaba ɗaya. Don haka nan idan muka ce rayuwa, to tana ƙunshe da abubuwa da dama. Amma malaman ramli sun ƙididdige waɗannan abubuwa a waton akan ƙididdige 16 ne na rayuwar ɗan adam, waɗanda suke duk wani abu da yake gudana na rayuwa baya wuce waɗannan gidaje guda 12. Don haka za mu yi bayanin su filla-filla insha Allahu, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, bakin gwargwadon iyawarmu da izinin Allah ta'ala. Kamar yadda muka faɗa a baya, za a ga karatun muna yin gaba mu dawo baya. To shi ilimi ne wanda daman haka ake masa, in ba ta hakan ba to gaskiya fahimtansa yana wahala sosai. To amma dai aka sa haƙuri da lura, za a fahimce shi sosai da izinin Allah ta'ala. Yawwa, kamar yadda muka faɗa, gidan ɗaya Shi ne waton irin abubuwan da wannan gida ya ƙunsa su ne gida ne na rayuwa da lafiya, ta hankali da ta jiki da kuma faruwar wasu abubuwa ko al'amura. Gida ne da yake nuna halin da jiragen ruwa suke cikin, waton ciki da 'yan uwa da abokai da tafiye-tafiye, sannan kuma da tafiye-tafiye na yara ƙanana da abokan 'yan uwa. Gida ne da yake nuna irin abin da yake tare da mutum, abin da yake tare da mutum cikin zuciyarsa ko kuma lamarinsa da inda mutum ya fi karkata a rayuwarsa. Sannan kuma gida ne da yake nuna halin da jama'ar ƙasa suke ciki da kuma ƙasar ma baki ɗaya, wato da halin da ƙasar ma yake ciki baki ɗaya. Biiznillahi ta'ala. Sai kuma gidan biyu, gidan biyu waton ire-iren abubuwan da wannan gida ya ƙunsa su ne gida ne na kuɗi da dukiya da tara kuɗi da saye da sayarwa da karɓa da bayarwa da juyo da janyo, waton juyo, kamar a ce ma juya abubuwa na harkokin kuɗi. Sannan gida ne da yake nuna kimiyya da arziki da talauci da yin asara da cin riba da rance, da rancen kuɗi da zirga-zirgan, waton da kuma zirga-zirgan kayayyakin saye da sayarwa. Sannan gida ne da yake nuna wani aiki da mutum yake yi na musamman, babba ko ƙarami, da feguna ko filaye da kuma waton da hasashen abubuwa da jin kai ko tausayi. Sannan kuma gida ne da yake nuna abokin gabar, waton abokin gabar waninka da mutuncin 'ya'yaye da mutuwar mata ko miji, wato mutuwar mata ko miji ko wani abokin harkoki. Gida ne da yake nuna abubuwa da suka shafi tattalin arzikin ƙasa da dukiyarta. Sai kuma misali, shin waton bari mu dai dakata a nan sai mu ɗaura a na gaba domin a fahimta da kyau, kuma kar karatun yana yin nauyi, insha Allahu ta'ala.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu.